Bismillahirrahmanirrahim. Huɗubar mu ta wannan mako za ta yi magana ne akan nauyi da alhakin da Allah ya ɗaura akan bayi. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafinsa mai girma yake cewa, lallai mun bijirar da amanan taklifi zuwa ga sammai da ƙasa da duwatsu, sai suka ƙi ɗauka, sai suka ji tsoron wannan amanar, sai ɗan adam ne kawai ya ɗauka, dama can shi mai yawan zaluntan kansa ne, da bai san abin da zai iya da wanda ba zai iya ba. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma Annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah, ka yi masa salati da aminci da albarka, shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama ɗan adam, inda ya halicce shi da ikonsa, sannan ya sanya masa ruhinsa, ya kuma umarci mala'ikunsa da su yi masa sujada, ya fifita shi akan halittu da abubuwa masu yawa. Waɗannan abubuwa akwai ɗaura masa taklifi na shari'a da ya yi. Babu wani mutum da Allah ya mallaka masa hankali face akwai alhakin da Allah ya ɗaura a wuyansa. Haka kuma akwai matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi a rayuwar zamantakewa. Kowane mutum yana ɗaukan wani sashe na alhaki a cikin rayuwa gwargwadon iko da kuma irin nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura masa. Babu shakka mas'uliyya ko kuma ɗaukan nauyi da Allah yake ɗaurawa bayi alhaki ne da yake akan wuyansu kafin ya zama wani girma ko matsayi. Duk mai yi ma irin wannan nauyi kallon wani matsayi ko girma ne aka bashi, yana mai shugabanci da kowane irin hanya da neman ya zama shugaba ta kowace irin hanya, to kuwa lallai a mafi yawan lokaci shine wanda santsin shugabanci yake jansa zuwa ga kwazazzabuwar ramuka da suke cike da hatsari. Duk wanda ya ɗauki hakan a matsayin alhaki da nauyi, to kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimaka masa wurin sauke wannan nauyi da ya ɗaura masa. Saboda haka ne annabin sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Abdurrahman ibn Samra, ya Abdurrahman, kada ka kuskura ka nemi shugabanci, domin idan ka nema ba tare da baka nema ba aka baka, to kuwa sai a taimaka maka wajen sauke nauyin da yake tattare da shi. Idan kuma sai da ka nema ne aka baka, sai a barka da wayanka. A ruwaito hadisi daga Sayyidina Abu Zarrin, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, na ce, ya manzan Allah, ka bani shugabanci mana. Sai ya dafa kafaɗa ta ya ce, ya Abu Zarrin, ka sani mutumin da kai mutum ne mai rauni, kuma shi shugabanci amana ne a ranar alkiyama, kuma ƙasƙanci ne da nadama, sai dai kawai wanda ya amshe shi bayan ya cancanta ya kuma sauke nauyin da yake a kansa. Ɗaukan nauyi yana da surori iri-iri, a ciki akwai ɗaukan nauyin gida, wato iyali. Lallai gida yana da muhimmiyar rawa da yake takawa wajen samun kwanciyar hankali da haɗin kan al'umma. Gida ne harsashen farko na gina al'umma, shine kuma wuri na farko na baiwa al'umma kariya. Lallai Allah zai tambayi iyaye biyu ne akan alhakin da ya ɗaura musu na gina iyali da kuma samar da natsuwa da kwanciyar hankali a cikinsu ta hanyar sauke nauyin da ya rataya a wuyansu da haƙƙoƙin da suke a kansu. Lallai addinin Musulunci ya bayyana wa waɗannan wajibai da haƙƙoƙi, ya kuma rarraba su tsakanin mutanen da suke cikin gida, kowa da abin da yake a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, dukkan ku masu kulawa ne, kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kula da shi. Shugaba mai kulawa ne, za a tambaye shi akan nauyin shugabancin waɗanda aka ɗaura masa. Namiji ma mai kulawa ne a cikin iyalinsa, za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kulawa da shi. Mace ma mai kulawa ce a cikin gidan mijinta, za a tambaye ta akan nauyin da aka ɗaura mata na kulawa. Hadimi ma mai kulawa ne a cikin dukiyar ubangidansa, za kuma a tambaye shi akan nauyin da aka ɗaura masa alhakin kula da shi. Dukkan kuma su kulawa ne, za a tambayi kowa akan abin da aka ɗaura masa nauyin kula da shi. Nasarar gida da samun kwanciyar hankali a cikinsa ya dogara ne akan kiyaye waɗannan wajibai da haƙƙoƙi tsakanin mutanen da suke ciki da rashin yin riƙon sakainar kashi ko wuce gona da iri a cikinsu. Saboda haka ne alhakin da ya rataya akan mutanen gida alhaki ne da suke cika juna, haƙƙoƙi ne da wajibai da girmama juna, ta yadda kowa daga ciki zai sauke nauyin da yake kansa cikin soyayya da amana Duk wanda ya yi wa haƙƙoƙi da wajibai riƙon sakainar kashi, to kuwa Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi akan shin ya kiyaye su ko kuwa ya tozartar da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai Allah zai tambayi kowane mai kiwo akan abin da aka bashi kiwo, shin ya kiyaye shi ko kuwa ya tozartar da shi, kai har sai an tambayi mutum akan iyalan gidansa. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai zunubi ya kai zunubi a ce mutum ya tozartar da wanda yake ɗaukan nauyinsu. A cikin irin wannan ɗaukan nauyi ko kuma alhaki, akwai alhakin da yake tattare da aikin da mutum yake yi. Lallai al'amarin alhaki ko nauyi yana ƙara girma ne daidai da nauyin da yake akan mutum. Duk sanda wannan alhaki ya faɗaɗa, sai sifofin su ƙara girma da nauyi, irin su a samu cancanta da isarwa da ƙwarewa da amana da kuma ikon gabatar da dukkan abubuwan da yake tattare da irin wannan matsayi da aka baka. Ta yadda mutum zai yi wa kansa hisabi da kansa, mutane masu tambaye shi, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaye shi akan abin da ya ɗaura masa na nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani mutum da za a bashi shugabancin mutane 10 ko zuwa sama face ya zo da shi a filin tashin alkiyama, hannayensa a ɗaure a wuyansa, adalcinsa ne kawai zai kwance shi ko kuma zaluncinsa ya sanadiyar halakansa. Kamar da yadda ya kamata ga duk wani da zai shugabanci mutane ko wanda aka bashi wani aiki ya sani cewa lallai an bashi umarnin kyautata aikin da aka ɗaura masa, ya kuma sanya tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Dole ne ya sani cewa yana ta'amuli ne da dukiyar al'umma, saboda haka ya yi duk abin da ya dace wurin aiki da yake kansa, kada ya kuskure ya ci hanci da rashawa ko ya kutsa cikin abubuwan da aka haramta masa, ko da kuwa da wani irin suna aka kira wannan abin. A nan muna ƙara ƙarfafa cewa san bai kamata ga shugaba ya zamo ya dogara akan wasu ba tare da bibiya na diƙin-diƙin a dukkan ɓangarorin ayyukan da suke ƙarƙashinsa ba, komin yadda yake kallon ƙanƙancin aikin ko sauƙinsa. Dole ne mu sani cewa nuna halin ko in kula a wasu abubuwa su ne waɗanda ake zaton ƙanana ne, shine yake sanadiyar faruwan ɓarna da cutarwa masu girma da kuma yawa. Dole ne mu fahimci cewa amincewa da mutum baya nufin rashin bibiya, haka bibiya baya kuma nufin cewa rashin amincewa. Haka dole ma kowane shugaba ya zaɓi mataimaka amintattu masu juriya da za su taimaka masa, ya zaɓi waɗanda suka cancanta, yana mai gabatar da wannan aiki wanda ya fi dacewa. Duk wanda ya baiwa wani mutum wani nauyi na al'umma alhali a cikinsu akwai wanda ya fi shi cancanta da wannan muƙamin ko aikin, to kuwa babu shakka ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya kuma ha'inci ƙasa, ya ha'inci amanar da aka ɗaura masa. Haka ma a cikin surorin ɗaukan nauyin akwai ɗaukan nauyi na alhaki na al'umma. Lallai addinin Musulunci ya sanya wasu ƙa'idoji na rayuwar zamantakewa da mutane suke rayuwa a ƙarƙashinsa cikin wani yanayi na kwanciyar hankali, inda soyayya da girmama juna da kuma taimakon juna tsakanin masu hannu da shuni da marasa shi suke yi wa al'umma inuwa. Duka a ƙarƙashin wani tsari na daidaito tsakanin bil'adama baki ɗaya, da haka sai al'umma ta zamto tamkar jiki guda ɗaya. Mai lura da rayuwar mutane a yau zai ga cewa a cikinsu akwai talakan da ba shi da abin da zai kawar da yunwar da take damunsa, akwai kuma marasa lafiyan da ba su da ikon sayan wa kansu magani, ga kuma zawarawa da marayu masu rauni da kuma waɗanda ba su da wanda yake ɗaukan ɗawainiyarsu. Lallai biya wa waɗannan mutane buƙatunsu da maslahohinsu alhaki ne da ya rataya a wuyan al'umma da shari'a da gwamnati. Hasali ma wannan yana cikin abin da ake kira fardu kifaya, wanda idan wasu suka gabatar da shi sun sauke sauran nauyin akan jama'a, idan kuma ba su ɗauka ba to babu shakka al'umma gaba ɗaya ta tattaru ta aikata zunubi, ta aikata laifi. Duk wanda ya kwana a ƙoshe alhali maƙwabcinsa na gefensa ya kwana da yunwa kuma shi yana sane, to kuwa lallai bai imani da ni ba. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu kiyaye mu kuma kiyaye haƙƙoƙi waɗanda suke da wannan jiɓi da kuma wannan ɓangare, domin da haka ne kawai ɗan adam zai iya samu ya tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai ya kamata mu dubaci waɗannan kwanaki masu albarka Da muke ciki ta wurin gabatar da ayyuka na alheri da neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna masu yi wa maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya a inda yake cewa Allah yana da wasu lokuta na kamfatan alheri na cikin kwanakin shekaru. Ku bijiro zuwa ga kwanakin alkhairi domin ku samu tsabbar rabo, ku samu ci gaba a cikin rayuwanku. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka taimaka mana wajen yawaita ambatanka da yawan gode maka da kuma kyautata maka wurin ibada. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon sauke nauyin da yake a kanmu, ka ba mu ikon ribatar duk abubuwan da ka samar da su domin ci gaban al'umma, ka kuma sa mu kauce ma duk wani abu wanda zai kai mu zuwa ga fushinka. Muna roƙonka ya Ubangiji, ka yi tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.